إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 10 ga Ramadan, hijira ta 1443, ya dace da 11 ga watan huɗu shekara ta 2022. Har yanzu dai muna Suratul Qasas, kuma za mu ci gaba da tafsiri a yau insha Allah daga aya ta 56. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan cewa shari'a ta Allah maɗaukaki ce. Shari'a ta Allah maɗaukaki ce. Me Allah maɗaukaki ya ce?
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah yake gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato wannan magana ce Allah yake yi da annabi. Innaka la tahdi man ahbabta. Lalle kai Muhammad baka iya shiryar da wanda ka so. Ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba. Walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya yi nufi. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kuma Allah shine mafi sanin waɗanda suka dace da zama shiryayyu. Wato shiryarwa ba aikin kowa ba ne face na Allah maɗaukaki shi kadai. Idan aka yi irin wannan magana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya nuna maka cewa babu wani ɗan adam wanda yake da ikon ya shiryar da wani. Idan dai aka ce annabi ba zai iya shiryar da wanda yake so ba, Babu wani mutum wanda zai iya shiryarwa. Bare wannan magana ta Allah ba a nan kaɗai Allah maɗaukaki ya faɗa ba. In ka dubi suratul Baqara aya ta 272, Allah maɗaukaki ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Laisa alayka hudahum, kamar yadda ya faɗa a nan ne, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Laisa alayka hudahum, shiriyar mutane ba ta hannunka, walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine mafi sanin waɗanda suka dace su samu shiriya. Wannan ayar tana buƙatan sharhi, bayani kamar abubuwa guda uku. Abu na farko, babban abin da ayar take karantar da mu kenan, shiriya al'amarin Allah ne. Ita shiriya al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya ba mu misalai da yawa a cikin Alƙur'ani da manyan mutane, kamar yadda ya ba mu misali a nan da Annabi Muhammad, a nan ya ba mu misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa kai ba ka iya shirya da wanda kake so. Wannan ya gwada cewar shiriya ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. Aikin manzanni shine isar da saƙon Allah kawai. Don haka in ka dubi manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam. In ka dubi tarihi yadda Alqur'ani ya karantar da mu, Annabi Nuhu shine manzo na farko ga duniya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum na farko wanda Allah ya aiko shi da manzanci shine Annabi Nuhu. Saboda haka zaka ɗauka manzo na farko ya fi kowa ilimi, shine Allah ya aiko shi ya fara wa'azi a duniyar nan. Idan ko Annabi Nuhu zai zama shine wanda ya fara wa'azi, ba za ka yi tsammani a ce a gidan Annabi Nuhu alaihi salam an samu kafiri ba. Wannan iko ne na Allah. Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko, kuma Allah ya ba shi shekarun da bai ba mu wani annabi ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azi kusan shekara 1000, amma ka dubi yawan shekarun nan gaba ɗaya, ɗansa a gidansa kafiri ne. Duk tsawon shekarun nan da Annabi Nuhu alaihi salam yake wa'azi. Ashe idan da a ce ƙwarewar wa'azi ta isa ta sa mutum ya karɓi addini, da ba a samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam ya bace ba. Kuma Allah ya ba mu labarin na a cikin suratul Hud alaihi salam, aya ta 45, wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli. Kaga wannan ya gwada har aka kawo ga ruwan tufana, har an kai ga ruwan tufana lokacin hallaka duniya, lokacin hallaka kafirai na duniya. Annabi Nuhu yake kiran ɗansa, ka zo ka tsira, ɗan yaƙi. Bayan an gama ruwan tufana, Annabi Nuhu ya kira Allah, ya Allah, ga ɗana a cikin gida, ɗana na iyalina, wa inna wa'daka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, ka ce za ka tseratar da mu, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi iya hukunci. Kaga Annabi Nuhu baya tuhumar Allah. Annabi Nuhu alaihi salam baya tuhumar Allah, ya za a yi ni malami ɗana kafiri, kana cewa ai baka kyauta min ba? A'a, sai Annabi Nuhu ya ce wa anta ahkamul hakimin, Allah kai ne kafi kowa iya hukunci. Idan ka kaddara ɗana ya zama kafiri, wannan akwai dalili. Kaga Annabi Nuhu baya tuhumar Allah, amma duk da haka Allah ya masa tsawa, ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Karka yadda ka tambaye ni abin da baka da sani akan shi. Ashe kaga hatta manzannin Allah akwai iya ilimin su, akwai inda ilimin su yake tsayawa, akwai abin da ba za su sani ba. Shine Allah ya masa wa'azi, inni a'izuka an takuna min al-jahili, ina maka wa'azi kar ka zan cikin jahilai. Annabi Nuhu ya nemi gafaran Allah. Da wannan yana gwada maka inda a ce akwai annabi wanda zai iya shiryar da wani, to gaskiya da Annabi Nuhu ne. Ce shekara 1000 kana wa'azi, amma a gidanka ɗanka kafiri. Kaga kenan iya wa'azi bai sa a samu shirya. To Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi.
Yana cikin manyan manzannin Allah. To sannan kuma Allah ya ba mu misalai waɗanda za ka samu a gidajensu annabawan ne, amma a gidajensu an samu wanda bai karɓi addini ba, kamar shi kansa Annabi Nuhu alaihi salam, matarsa guda. Akwai Annabi Lutu, wanda Allah maɗaukaki ya ba mu labarin su a ƙarshen suratul Tahrim. Allah ya ba da misali da labarin su, ya buga misali: daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Matan Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Kaga Annabi Nuhu alaihi salam, duk iya wa'azinsa da dadewar shi, matarsa da ɗansa kafirai ne. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a, falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Kasancewar mazajensu annabawa ne, Allah madaukake ce bai wadatar musu da komi ba. Wa qila dkhulan nara ma'a dakhili, sai aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Gidan annabin Allah aka samu mai tafiya wuta. Wannan ya gwada maka shiriya ikon Allah, saboda idan a ce annabi yana iya yi, babu shakka gidansa zai fara tsayarwa. To idan ka dawo ga mafificin halitta wanda shine Annabi Muhammad, waɗancan ga irin yadda Allah ya jarabce su, to shi ma manzon Allah, Allah ya mai jarabawa. Ga babbansa Abu Lahabi. Babbansa Abu Lahabi, Allah ya saukar da Alƙur'ani, duk masoyin manzon Allah zai karanta Alƙur'ani. Kuma Alƙur'anin nan in ka tsallake tabbaci ya da baka kyauta ba. Idan baka karanta tabbat ya da ba, to baka hada Alƙur'ani ba. Saboda ka sai ka karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. Kuma duk sa'ilin da kake karanta Alƙur'ani sai ka tsine ma babban manzon Allah. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wannan ba tsinuwar taka bace, ta Allah ce. A ce babban Annabi Muhammad Abu Lahab, Allah ya masa tsinuwa mai girma wanda ba a yi ma wani daga cikin magabatan nan ba, saboda wulaƙanta manzon Allah da ya yi a rayuwarsa, saboda cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasancewa yana babba ga manzon Allah, bai amfanar da shi ba. Yanda Allah ya faɗa game da matan waɗancan annabawa, falam yughniya anhuma min Allah shay'an. To haka kasancewar Abu Lahabi babba ne ga Annabi Muhammad, wallahi bai sa Allah ya goge wannan sura. Kuma abin da ke suran nan tabbatar da azaba ce ta Allah ga Abu Lahabi. Shi yasa da aka ce tabbat yada abi lahabi, yada abi lahabi, sai aka ce wa tabba huwa. Sai kaga wa tabba shi kansa, wato ya tabe, halakakke ne. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da abin da ya aikata a rayuwarsa ba za ta amfane shi ba. To kaga kenan inda a ce shiriya tana hannun mutane, wallahi da manzon Allah ya yi dabara da duk zai a ce yan uwansa kaf sun shiga aljanna, saboda babu wanda zai so a ce dan uwansa ya tafi wuta. Wannan yasa Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na farko, shafi na 145, ya ce amma shafa'atu wa du'a fa intifa'u al-ibadi bihi mawqufun ala shurut wa lahu mawani'. Hatta ceto da addu'a akwai sharadi, akwai sharadi. Fa shafa'atu lil kuffari bi najati minan nar, ceto yana da tasiri amma ba a yi makafi. Kaga Allah ya ba mu annabawa damar za su yi ceto, amma ba za su yi ceto ga kafirai ba. Wal istighfaru lahum ma'a mautihim ala al-kufr, kai ka nema makafiri gafaran Allah bayan ya mutu a kafirci, duk addu'an da kake yi la tanfa'uhum, ba za ta amfane su ba. Idan aka ce ma mutum ya mutu kafiri, to duk ibadar da za ka yi ka roƙi Allah ya gafarta mishi, ba zai gafarta mishi ba, ba zai yi ba. Haka kuma in mutum ya riga ya mutu kafiri, to ceton mai ceto a ranar tashin kiyama ba zai amfane shi ba. Ashe kaga kenan hatta addu'a da ceto suna da iyaka. Walau kana shafi'u a'zama shufa'i jahan, shi da Ibn Taymiya ya ce ceto ba zai amfani kafiri ba, kuma koda mai yin ceton ya fi duk ɗan adam daraja a wajen Allah. Idan aka ce koda mai yin ceton ya fi duk ‘yan adam daraja, kaga ana nufin Annabi Muhammad, ana nufin manzon Allah.
Fala shafi'a a'zamu min Muhammadin. Idan aka ce waye mai ceto, to ai babu mai ceto da yafi girman manzon Allah. Shine mai ceto mafi daraja a cikin yan adam. Na biyun su fa al-Khalil, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Na farkon su manzon Allah, na biyun su Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai Allah ya ba mu misali da biyun nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam babansa ya mutu kafiri, wannan shine zahirin Alqur'ani. Babansa, mahaifin shi, wastaghfara lahu. Annabi Ibrahim kawai bai nemi izinin Allah ba, saboda yana ɗaukan ba laifi ba ne, sai ya kama nema wa babansa gafaran Allah, alhali baban ya mutu kafiri. Wannan ya zo cikin Suratu Ibrahim daga aya ta 40 zuwa 41. Za ka gani da yake masa addu'a: rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati, ya Allah ka sa in zama mai tsaye da sallah, zuriya ta ka sa masu su riƙa tsaye da sallah. Wa rabbana wa taqabbal du'a. Kaga Annabi Ibrahim yana kasarsa addu'a saman shi ba, sai ce rabbana ighfirli, Allah ka gafarta min, wa liwalidayya, da iyayena uwa da uba, wa lil mu'minina, da mu'minai, yawma yaqumul hisabi, a ranar da hisabi zai tsaya. Annabi Ibrahim yana roƙa ma iyayensa gafara. Wannan ya zo cikin Alƙur'ani, Allah ya ba mu labari. To sai kuma mafi daraja na ɗan adam shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana arada an yastaghfira li Abi Talib. Manzon Allah ya yi ƙoƙarin ya nema ma Abu Talib gafaran Allah. Wane ne Abu Talib? Ka san shi kakan Annabi Muhammad shine Abdul Muttalib. Kakan manzon Allah, Allah ya bashi yara da yawa. Amma daga cikin yaran nan da aka ba ma Abdul Muttalib, yara uku su ne uwarsu ɗaya: Abu Talib, Az-Zubairu, sai Abdullahi mahaifin manzon Allah. Waɗannan mahaifiyarsu ɗaya ce, ana ce mata Fatimatu bintu Amri, Fatimatu bintu Amri. Waɗannan maza uku daga yaran Abdul Muttalib su ne kaɗai uwarsu ɗaya. Sauran da kake ji bafannin manzon Allah uwayensu daban-daban ne. Amma da Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙai ne. Sannan akwai Az-Zubairu. Az-Zubairu yana gaba da Abdullahi. Abin da ya faru lokacin kafin a haifi manzon Allah, an samu cikin manzon Allah. Abdullahi ya yi tafiya, ya samu rashin lafiya a garin Madina, mahaifin Annabi. Sai Abdul Muttalib ya tura wansa shaƙiƙi shine Az-Zubairu ya je ya yi jinyarsa ya dawo da shi. Da ya tafi yana jinyar Abdullahi, sai Allah ya karɓi ran baban manzon Allah. Wato shi ya yi jinyar baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da ya rasu ya binne shi, sai ya dawo Makka. Nan ma bai daɗe ba, don ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu manzanci ba. Shi Az-Zubairu, kaga baban manzon Allah ya rasu ba a haifi Annabi ba. Sannan baffansa Az-Zubairu, shaƙiƙin baban, shaƙiƙin Abdullahi da ya zama shi ma ya rasu kafin manzanci. Sai mutum ɗaya ya rage, shine Abu Talib. Abu Talib shine shaƙiƙi na baban Annabi Muhammad, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka kamar yadda ka sani, shi manzon Allah ya tashi maraya gaba da baya. Ya tashi maraya gaba da baya. Mahaifiyarsa ma ta rasu yana shekara 6 zuwa 7, kamar yadda aka samu saɓani ta wajen malaman tarihi. Babansa ya rasu, a wata riwayar ana ganin ba a haifi manzon Allah ba. Mahaifiyarsa ta rasu, Annabi bai fice shekara 5 zuwa 6 ba. Saboda haka sai ya dawo hannun kakansa, ya koma hannun babbansa har manzon Allah ya girma, har Allah ya bashi manzanci, yana hannun babbansa Abu Talib. Don haka ya ɗauki babbansa shine mahaifi. Dan akwai wanda ya wahala akan Annabi Muhammad to bai wuce Abu Talib. Shaƙiƙi ne ga manzon Allah. Amma Abu Talib ɗin nan cikin ikon Allah har dai Allah ya nufi zuwa mutuwarsa bai karɓi addini ba. Shi ne Ibn Taymiyyah ya ce kana arada an yastaghfira li Abi Talib, sai shi ma Annabi ya so ya yi kwaikwayi Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad, sai ya yi nufin ya kwaikwayi Annabi Ibrahim. Ai Annabi Ibrahim babansa ya rasu, sai ya kama addu'a: rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab.
Manzon Allah sai ya ce to ni ma ga babbana ya rasu, a barin kama masa addu'a. Wa arada ba'd al-muslimina an yastaghfira li ba'd aqaribihi. Ba ma annabi kadai ba, da annabi ya fara wannan, wasu sahabbai sai suka ce to ai mu ma iyayenmu da yawa sun mutu kafirai, da bari mu roƙa musu Allah. Shine sai Allah ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Allah ya saukar da wannan aya. Baya taba zama halal ga annabi, an fara da annabi Muhammad, baya taba dacewa ga manzon Allah, baya dacewa ga masu imani su nema makafirai gafaran Allah walau kanu uli qurba, ko da makusanta ne. Idan aka ce ko da makusanta ne, komai kusancin kafiri gare ka. Idan aka ce komai kusanci, kaga kenan ko da babanka ne, ko da mamanka ce, idan aka ce sun mutu suna kafirci, haramun ne ka roƙa musu gafaran Allah. Wannan ka'ida ce. Idan ka dubi Sahih Bukhari, akwai babi musamman da shi al-Imam Bukhari ya ware saboda fassara wannan ayar da muka karanta, innaka la tahdi man ahbabta, sunan babin ke. Da kawo hadisi na 4772, da kuma al-Imam Muslim yana babu dalil ala sihhati Islami man hadarahu al-maut ma lam yashra fi an-naz'i wa huwa al-gargara. Ya kawo shine hadisin 131. Wato al-Imam Muslim yana cewa Allah yana karɓan tuba, Allah yana karɓan musulunta in dai rai bai fita daga jiki ba, kuma rai ɗin bai isa makoshi ba. Saboda haka komai tsananin mara rashin lafiya, idan mara lafiya ya roƙi Allah gafara, zai gafarta mishi. Komai tsananin rashin lafiya, idan mara lafiya ya furta kalmar shahada, matuƙar bai kai gargara ba, bai kai shakuwa ba. Domin idan aka fara shakuwar mutuwa, to a lokacin musulunta baya tasiri. Wannan labari muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Labarin Hasnu ibnu Abi Wahbin al-Makhzumi ya ce ina Aba Talib lamma hadarathu al-wafatu, a lokacin da mutuwa ta iso ga Abu Talib, babban manzon Allah, mutuwa ta zo gare shi, kaga jinya ta yi tsanani. Wa dakala alaihi nabi, annabi ya shigo. To mutanen Makka suna da makirci, mutanen Makka suna da makirci. Abinda ba sa so shine su ga cewar Abu Talib ya karɓi addinin musulunci. Suna son su nuna ma duniya Annabi Muhammad addinin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Babban abin da zai taimaka musu su yi nasara shine Abu Talib ya mutu yana addinin su. Abu Talib shi ya riki manzon Allah. Idan bai karɓi musulunci ba, kaga suna da hujja da za su gaya ma duniya ai Annabi Muhammad ba mutumin kirki ba. Inda mutumin kirki ne, ya za a yi a ce uban goyonsa ma ya mutu bai karɓi addinin shi ba? So suna da hikima, dabara ce, kuma akan so haka ai, saboda karin maganar Bahaushe wai dan gari akan ci gari. Idan aka ce an samu wani a cikin gidanku kamar babanka bai karɓi addininka ba, to kaga ya zama abin gori gare ka. To don haka da suka sani Abu Talib jinya ta tsananta gare shi, sai suka turo manyan kafirai biyu ga suna a gefen gadon, don duk yadda za a yi su tabbata Abu Talib ya mutu kafiri, kar su yadda su bari ya karɓi addinin musulunci. Shi kuma manzon Allah yana ganin an zo gaba ta ƙarshe, saboda haka ya kamata ya shigo wajen babbansa, sai ya iya ƙoƙarin shi. Dakhala alaihi nabi wa indahu Abu Jahlin, tare da babbansa Abu Talib akwai Abu Jahl, sannan akwai Abdullah bin Abi Umayya. Manzon Allah ya ce ai ammi, qul la ilaha illallah. Ya ce baffa, ka ce la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Wannan kalma ita kadai nake so ka faɗa, in har ka iya faɗanta to zan kafa hujja da ita a ranar kiyama a gaban Allah don ka tafi aljanna. Kwarai, ni buƙata ta ka ce la ilaha illallah, shikenan. Yana rufe baki, Abu Jahal da Abdullah bin Umayya suka ce, ya Aba Talib, haba Abu Talib, targabu an millati Abdul Muttalib, babanka Abdul Muttalib wani addinin ya mutu, yanzu wannan addinin ne kake kyama? To kaga suna ta zuga shi. To shi kuma dan adam yakan ɗauka samanka duk abin da suka yi daidai ne, ba gaskiya ba ne. Ba lallai ba ne iyayenka da kakanninka ya zama mutanen kirki, ba lallai ba ne. To amma dan adam yakan so haka, saboda haka zaka ga al'ada ta duniya, akan so wai a raya al'adun gargajiya, akan so a raya, kuma ƙarya ce. Al'adar wani bai kamata a raya ta ba. Duk yadda suke cewa a raya al'ada, al'ada ai musiba ce. To al'adar wani cin mutane ne, yanzu in za ku raya za a yi? Al'adar wasu cin mutane ne, to idan za a raya al'adar su kaga an shiga uku. So ba lalle ba ne ya zama to abin da iyaye suka yi daidai ne. Amma babu shakka wannan kalma ce da za ta kama hankalin Abu Talib, ba son kai ba ne. Don misali, ba wai muna so mu raba ka da ɗanka ba ne, amma kai a matsayinka na dottijo, idan za a ce ka zaɓi addini biyu, da na babanka da na jika, wanne za ka ɗauka? Ai dabara ce na dukar hankali. Falam ya zala yukallimanihi, ba su gushe ba suna tamar magana. Lam yazal Rasulullah ya ariduha alai, suna yi, manzon Allah shi ma bai gushe ba ana yi, suna tallatawa annabi. Wa yu'idanihi bi tilka al-maqala, in ya faɗa su mai da wancan kalma. Hatta kala Abu Talib, a ƙarshe sai Abu Talib ya faɗi magana, akhira ma kallamahum, maganarsa ta ƙarshe a duniya, ya ce ala millati Abdul Muttalib. Ya ce wa aba an ya kula, Abu Talib ya ƙi ya ce la ilaha illallah. Hatta qala akhira shay'in kallamahum bihi, ya zama maganarsa ta ƙarshe magana ce da su waɗannan kafirai suka nemi ya yi ta. To da annabi ya je kuma Abu Talib ya faɗi wannan kalma, daga nan kuma shakuwa ta kama shi. Manzon Allah ya san cewa damar ta kuɓuce. A nan take bai bar ɗakin ba, manzon Allah ya ce la'astaghfiranna laka ma lam unha anka, wallahi sai na nema maka gafara sai dai in an hana ni. Kaga kenan manzon Allah lokacin ma da ya alƙawari yana da tunanin za a hana shi. Manzon Allah yana da hange, ya ce eh, sai dai idan an hana ni. Ashe annabi ya san cewa wannan, wato yana da basira, yana da fahimtar cewa abin da Annabi Ibrahim din yayi shi kansa wato bai sami izinin Allah ba. To shi wanda ya rawaito wannan hadisi shine ya ce fa nazalat suratu Tauba, a nan take Allah ya saukar da ayoyi guda biyu, da aya ta 113 ta suratu Tauba, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba. Baya taba halatta ga annabi da waɗanda suka yi imani su nema makafirai gafaran Allah ko da makusanta ne. To sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake da damar ya shiryar da wanda ya yi nufi, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shi ne mafi sanin waɗanda suka dace da samun shiriya. Allah shi ya fi sanin waye dace ya samu shiriya. To shine sai Ibn Taymiya ya kawo ayoyin Alqur'ani, sai ce summa zakara Allah uzra Ibrahim. Annabi Muhammad kafin ya bar ɗakin da baffansa yake yayi alkawari, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, zan nema maka gafara babba in dai ba a hana ni ba. Ta 114 Allah madaukake ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi, ai abin da yasa Annabi Ibrahim ya ci gaba da nema ma babansa gafara illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, wato alkawari ne Annabi Ibrahim ya yi ma babansa alkawari. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, a lokacin da Annabi Ibrahim yake ta nema ma babansa gafaran Allah, bai san cewa babansa maƙiyin Allah ne ba. Amma daga lokacin da al'amari ya bayyana gare shi babansa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta ga baban nashi. Sai Allah madaukake ce inna Ibrahim la awwahun halim, shi Annabi Ibrahim mutum ne mai yawan tawali'u, Mutum ne mai dauriya, mutum ne mai jin kai da tausayi. To Ibn Taymiyya a Majmu' Fatawa, mujallal farko, shafi 145, ya ce fa haza lamma mata mushrika lam yanfa'hu istighfaru Ibrahima. Tunda baban ya mutu yana kafiri, kaga addu'ar dan Annabi Ibrahim bata amfane shi ba. Ma'a izami jahihi wa qadrihi, kuma duk da darajar Annabi Ibrahim da kuma girmansa, duk da darajar Annabi Ibrahim da kuma girmansa, amma kaga addu'ar da ya yi ma babansa bai amfane shi ba. Kaga ya gwada cewa in mutum ya riga ya mutu kafiri, to fa addu'a ta musulmi ba ta amfane shi. To ba wai mutum ɗaya ne ya ba da labarin mutuwar Abu Talib akan addinin kakan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, shine mahaifin Abu Talib, Abu Muttalib. Akwai Abu Hurairah, shi ma ya rawaito hadisi. A hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah li ammihi inda al-maut. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya gaya wa babbansa a lokacin mutuwar shi: "Qul la ilaha illallah ashhadu laka biha yawmal qiyamah." Kaga akwai bambanci tsakanin kalmar da ta zo a hadisin Hasnu ibn Abi Wahbin, Annabi ya ce kalimatan uhajju laka biha inda Allah. A wannan riwaya fa, qul la ilaha illallah ashhadu laka biha yawmal qiyamah. In dai ka ce la ilaha illallah, zan kafa shaida da wannan kalmar akan cewa kai musulmi. To a riwaya ta Abu Huraira, Abu Talib ya tanka wa manzon Allah. Annabi ya ce masa: laula an tu'ayyirani Quraish, in ba don ina ba na son Qurayshawa su kushe min ba, in ji babban manzon Allah. Ya ce in ba don ba ni son a ce Qurayshawa sun kushe min ba, saboda kushewar da za su mar ya kudu za su riƙa cewa inna ma hamalahu ala zalika aljaza'u, ai abin da yasa na faɗa zafin mutuwa ne, kuma gaskiya ne. Abu Talib ya ce in ma na musulunta a yanzu, za su je su ce zafin mutuwa ne, ba gaskiya ba ne. Za su gaya wa mutane haka. La aqrartu biha ainaka, ya ce ma Annabi na faɗa a gabanka, a idanunka kaji, amma ko da na faɗa ba zai amfani ba, saboda in ma na ce la ilaha illallah, za su ce zafin mutuwa ta sa Abu Talib ya faɗi wannan kalma. Shine sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta. Wannan hadisi na Abu Huraira yana Sahihu Muslim, babu awwalul iman qawlu la ilaha illallah, inda al-Imam Muslim yake bayanin darajar kalmar shahada. To sannan ba Abu Huraira kadai ba, hadisin sa yana Sahihu Muslim, hadisi na 41. Abdullah bin Abbas shi ma ya rawaito labarin mutuwar babban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullah bin Abbas kaga shi ma makusanci ne ga Annabi, makusanci ne ga manzon Allah. In ka dubi Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 235, Ibn Hajar ya ce wa hadha kulluhu zahirun fi annahu mata ala ghairi al-islam. Waɗannan hadisai da muka kawo daban-daban, zahiri suna tabbatar da Abu Talib ya mutu a wani addinin da ba Islam ba. Wa yudha'ifu ma zakarahu Suhaili annahu ra'a fi ba'd kutub al-Mas'udi annahu aslam. Ba mamaki kana karance karance zaka iya karanta labari, wani zai gaya maka cewa Abu Talib ya musulunta. Shine Ibn Hajar ya ce wannan magana banza ce. Duk inda ka ga labari wai Abu Talib ya musulunta, ba gaskiya ba ne. Li'anna misla zalika la yu'aribu ma fi sahih. Ko da an samu labari, in ka ɗauko shi ingancinsa ba a kare ingancinsa da ingancin hadisin da ya zo a Sahih Bukhari da kuma Muslim. Ko kuma ba wai nan kadai ba, babu shakka Allah ya tabbatar mana hujjoji a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna cewa idan dai mutum ya mutu kafiri, to fa nema masa gafaran Allah haramun. Misalinsa shine a Suratul Mumtahina, aya ta 4 zuwa 6. Allah madaukake ce: Kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu. Ai kun samu kyakkyawan abun koyi game da Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi. Iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum Mimma ta'buduna min dunillah. Annabi Ibrahim da jama'arsa suka ce makafirai, mun barranta da ku da kuma abubuwan da kuke bauta wanda ba Allah ba. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Saboda haka mun kafirce gare ku, kuma kiyayya da adawa masomin su kenan a tsakaninmu da ku har sai ranar da kuka yi imani da Allah shi kadai. Allah ya ce duk waɗannan abubuwan koyi ne gare mu game da Annabi Ibrahim da jama'arsa. Sai Allah maɗaukaki ya ce illa qaula Ibrahim li abi. Kun ga Allah ya tabbatar ke illa qaula Ibrahim, duk waɗancan halaye na Annabi Ibrahim abin koyi ne, amma banda addu'ar Annabi Ibrahim, wannan ba abin koyi ba. Kalmar Annabi Ibrahim, la astaghfiranna laka, zan nema maka gafaran Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay, ni ban mallaki komi gare ka ba game da Allah. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. أكرشي الله يساك ميميتاوا كما يندي فارا لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة. Kaga Allah ya tabbatar da labarin Annabi Ibrahim yana ɗauke da abin koyi, amma banda abu ɗaya, shine ka yi ma babanka addu'a bayan cewar ka san babanka ya mutu kafiri. Ka dage ka ga cewar babanka bai mutu kafiri ba, kamar yadda Annabi Ibrahim ya dage, kamar yadda Annabi Muhammad ya dage ya ga cewar babbansa bai mutu yana kafiri ba. Idan aka ce wani na kusa da kai ba musulmi ba ne, to ka yi iya yadda za ka yi. Idan kana da dukiya ne, ka yi ƙoƙari dukiyar ma ta ƙare saboda ganin wannan ɗan uwan naka ya karɓi addinin musulunci, musamman a ce iyayenka, musamman a ce iyayenka. Wannan shine abin da muke iya koya game da Annabi Ibrahim da kuma Annabi Muhammad. Allah madaukake ya ce muna da abin koyi game da su. To nan wasu shedanu ke ƙoƙarin su daɗa rikitar da al'amari, suka ce ai ba baban Annabi Ibrahim ba ne, wai ba baban shi ba ne. Babu shakka wannan magana banza ce. A Ƙur'ani Allah ya ringa magana illa qaula Ibrahim li abihi li abihi. Allah ya faɗi wannan wurare daban-daban, ya ce Annabi Ibrahim ya yi magana da babansa. Wasu a waye gari musulmi ya ce ba baban shi ba ne, ya karyata wa? Ya karyata Allah tabaraka ta'ala. Allah shi kare. Don haka duk mai tsoron Allah ya san ba zai yiwu a ci gyaran Allah ba, zai yiwu ba in dai akwai tsoron Allah. Wai saboda yana son ya kyautata labarin Annabi Ibrahim, ai a ce Annabi Ibrahim sama da ƙasa ba shi da matsala, iyayensa musulmai, ‘ya'yansa musulmai, saboda ka bari ya yi ma Allah gyara. Allah ka tsare mu. To babu shakka Azaru mahaifin Annabi Ibrahim. Wannan shine abin da masana suka tabbatar, masanan Alƙur'ani, masanan hadisan manzon Allah sun tabbatar da cewa Azaru shine mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan yana tafsirin Ibn Kasir. Kuma Ibn Kasir, wato Allah ya masa baiwa, ya ba shi ilimin tarihi, ya ba shi ilimin Alƙur'ani, ya ba shi ilimin hadisan manzon Allah. Ibn Kasir yana da ilimi ta sashi uku, saboda haka yasa kaga da yawa malamai suna rinjayar da tafsirinsa akan sauran tafsirai, saboda masanin tarihi ne. Ai kaga yana da littafan tarihi kamar Al-Bidayah wan Nihaya, wanda ya kawo labarin Annabi Ibrahim a ciki, yana mujallar na farko shafin 330. Sannan kuma ya kawo labarin Annabi Ibrahim a tafsirin shi, yana mujallar na shafin 289. To sannan Ibn Kasir masanin hadisi ne, ya rubuta littafai akan ilimin hadisi, ya rubuta littafai Ibn Kasir. A ce maka Ibn Kasir ya tabbatar Azar babansa ne. In ka dubi al-Imam Shaukani, shi ma masanin tarihi, masanin Alqur'ani, masanin hadisan manzon Allah, yana da tafsiri Fathul Qadir, mujallal na farko shafin 938. Al-Imam Shaukani ya ce wa abuhu huwa Azaru, baban Annabi Ibrahim shine Azaru. Ga Ibn al-Asir mai littafin tarihi Al-Kamil fi Tarikh, yana mujallar na farko shafi na 103. Ga Ibn Jarir al-Tabari, wanda shine jagoran malaman tafsiri gaba ɗaya, Al-Imam Tabari a tafsirinsa ya ce was-sawabu anna ismahu Azaru. Gaskiyar magana ita ce sunan baban Annabi Ibrahim shine Azara. In ka dubi bayanin al-Imam al-Aini a sharhin Sahih al-Bukhari, Umdatul Qari, yana mujallal na 23, shafin 205. Haka nan Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallal na 8, shafi na 383. Ibn Hajar da ya kawo labarin Annabi Ibrahim da ya zo cikin hadisan manzon Allah, ya kawo ayoyin Alqur'ani, sai Ibn Hajar ya ce haza muwafiqun li zahiril Qur'ani. Hadisan manzon Allah sun dace da zahirin ayoyin Alqur'ani fi tasmiyati walidi Ibrahim. Yanda Alqur'ani ya kira sunan baban Annabi Ibrahim shine Azaru, haka hadisan Annabi, haka hadisan manzon Allah suka tabbatar da cewa sunan mahaifin Annabi Ibrahim shine Azaru. Kuma haka zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, a mujallad na 4, shafi na 23. To galibin malaman tafsiri da masana hadisi suna tabbatar da Azaru shine mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salam. Duk in kaga wata magana da ta saba wannan, ba gaskiya ba. Allah maɗaukaki ya faɗa mana a Suratul Tauba aya ta 115, ya ce wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da iz hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Shi Allah baya ƙyale mutum ya shiga bata sai ya nuna masa abin da zai shirya da shi. Duk duniya, duk mutumin da kaga ya mutu, kar ka ɗauka Allah ya ƙyale shi bai nuna mashi shirya ba. Duk ɗan adam Allah bai ƙyale shi a bata sai ya nuna masa wata shiriya, hanyar shiriya yadda zai karɓi shiriya ta fara. Idan aka samu wasu sun mutu ala wato har da'awa bata isa gare su ba, waɗanda su ake kira ahlul fatara, wanda Annabi ya ce za a musu jarabawa a filin hisabi. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Shine Allah ya ce Allah masani ne game da dukkan komai, Allah bai jahilci komai ba. To wannan ya tabbatar mana shiriya ta Allah ce shi kadai. Abu na biyu game da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wato shine an samu tabbacin baffansa zai samu ceton shi. An samu wannan tabbaci. Mutuwa akan kafirci wannan babu makawa akai. Tabbas Abu Talib ya rasu ba akan addinin musulunci ba. Amma an samu hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan sun taho ta riwayoyin sahabbai daban-daban. Misali, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Akwai lokacin da aka ambaci Abu Talib, sai manzon Allah yake cewa la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyamah, ba mamaki ceto na ya amfani baffana Abu Talib a ranar kiyama. Babu mamaki ceto na ya amfane shi. Fa yuj'alu fi ba'dahin min narin, maimakon a jefa shi a tsakiyar teku na wuta, saboda ita jahannama yadda kaga tsarin teku haka take. Wutar jahannama kamar tsarin teku ne. Idan mutum ya shiga wani ai farkon teku zaka ga ruwan kaɗan ne, ruwan baya wuce daidai idanun sawunka. In ka ƙara gaba ya taho gwiwa, in ka ƙara gaba ya taho rabin jikinka, in ka ƙara gaba ya zo wuyarka, har ma in ka tafi gaba ya nutsar da kai. To haka jahannama Allah ya halicce ta. Jahannama haka take kamar teku ne. Shi ne manzon Allah ya ce to tana yiwuwa ceto na ya amfani baffana, maimakon a sa shi a tsakiyar jahannama wanda zai nutse, sai Allah ya kawo shi farkon jahannama. Shi ne manzon Allah ya ce bahbahin min narin ma raqqa min al-ma'i, a kawo shi inda ruwan ba yawa, kamar bakin teku inda ruwa ba yawa, yablughu ka'abaihi, amma dai wutar tana kama Abu Talib zuwa idanun sawun shi kadai. Amma fa kar ka ɗauka zafin kaɗan ne. Manzon Allah sai ya ce yagli min dimagu, kwakwalwarsa tana tafasa saboda tsananin zafin wannan azaba da ta kama iya idanun sawun shi. Amma dai kaga an ya samu ceto. Wannan hadisin ya zo a Sahih Bukhari. Akwai babin da Imam Bukhari ya ware, qissatu Abu Talib, qissatu Abi Talib.
Ainihin babi ne na musamman labarin babban manzon Allah. Sai ka hadisi na 3885. Shi ma Abbas, babban annabi, ya taɓa tambayar manzon Allah. Abbas ya ce masa, ma agnaita an ammika fa innahu kana yaqutuka wa yaghdabu laka. Abbas, inda shi Allah ya nufe shi da musulunta, Allah ya kara masa yarda, ya taba ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wani amfani kai wa babbanka ya kai Muhammad, ya kai Rasulullah, da me ka amfani babbanka? In ji Abbas ya ce, saboda na san wahalar da babbanka ya sha wajen baka kariya da taimako. Saboda in ba dan Abu Talib ba, wahalar da manzon Allah ne fuskanta a garin Makka da ta fi wanda ya sha. Amma ana jin nauyin Abu Talib, mutum ne mai kwarjini, mutum ne karɓaɓɓe ga manyan mutane, saboda haka suna jin nauyinsa. Kuma an ɗauki Muhammad tamfar ɗa ne ga Abu Talib, saboda a hannunsa ya girma, tamfar ɗa ne gare shi, bare kuma baban Annabi Abdullahi ɗin shaƙiƙi ne ga Abu Talib. Wannan yasa ake ganin kamar ɗansa ne. Shine Abbas yake tambayan Annabi, ya ce masa, to wani amfani kai wa babbanka, ga irin taimakon da ya baka? Sai manzo Allah ya ce, huwa fi bahbahin min nar. An dawo da Abu Talib ga ainihin farkon jahannama, wuri mara zurfi na jahannama. Sai manzo Allah ya ce, wa laula ana, in ba don ni ba, lakana fi darkil asfali minan nar. In ba don ni ba, da kuwa Abu Talib ya kasance a kwari mafi zurfi na wutar jahannama, a rami mafi zurfi na wutar jahannama. Hadisin nan yana Sahih Muslim, ya zo a ƙarƙashin babu shafa'atin nabi li Abi Talib. Musamman annabi ya yi ceto ga Abu Talib wa takhfifi anhu bi sababi, ya zamanto an sassauta ma Abu Talib azaba ta dalilin wa? Ta dalilin manzon Allah. To zaka ce a'a, idan aka ce mutum ya riga ya mutu kafiri, ceto bai amfanarsa. To ya aka yi ceto ya amfani Abu Talib kuma? Wato kamar akwai tukka da warwara kenan ko? Babu tukka da warwara. Al-Imam al-Qurtubi akwai littafin da ya rubuta akan tashin kiyama mai suna At-Tazkiratu bi Ahwal al-Mauta wa Umur al-Akhirah, a shafi na 409, ya ce in ka dubi Alqur'ani zaka ga abin da Alqur'ani yake karantar da mu, inna ala anna kufrin min duna kufrin, wani kafircin bai kai wani girma ba, wato wani kafirci ya fi wani girma. Don haka kafirci ba iri ɗaya ba ne. Laisa ka kufri man taga wa kafara wa tamarrada wa asa. Idan aka ce wannan ya kafirce, kafirci kada yayi rayuwarsa ya mutu. Wani kafirin kuma baya ga cewar kafiri ne, ya yi zalunci, ya kashe mutane, ya cutar da wasu, ya ƙwace dukiyarsu. So kaga idan sun tafi lahira, wancan kafiri wanda iyakar laifinsa shine kafirci amma bai cuci kowa ba, wannan kafiri da ya tashi ya cuci mutane, ya za a yi a ce makomarsu ɗaya ce? Ba ɗaya ba ce. Saboda haka azabar kafirai a wuta ba ɗaya ba ce. Idan kafiri ya zamanto ya fi tsananin laifi a duniya, to haka kuma azabarsa a lahira ta fi ta wasu. Wala shakka annal kufara fi azabi jahannam mutafawitun. Yace saboda haka babu shakka abin da Alqur'ani ya karantar da mu, su kafirai game da wutar jahannama azabar su ba ɗaya bace. Wannan ya tabbata cikin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Yana yake cewa ai ko a tarihi in ka duba zaka ga kai da kanka zaka hukunta a ce wannan kafirin ya yi faɗa da annabawa har ma ya kashe wasu, wani ya yi faɗa da mutanen ƙwarai ya kashe su, wa fataka fihim wa afsada fil ardi wa kafara. An samu kafiri da ya barna a doron ƙasa, ga kafircin sannan ga fasadi, musawiyan li azabi man kafara faqat. Ba zai yi azabarsa ta zama daidai da mutumin da laifinsa kawai ya yi kafirci ya mutu ba. Don akwai kafirin da bai yarda ya musulunta ba amma ya taimaki annabawa. Shi bai yarda ya musulunta ba, wa ahsana lil anbiya'i, amma ya taimaka wa annabawan Allah, ya taimaka wa musulmai, amma kuma Allah ya nufe shi ya mutu yana kafiri. Shi ne sai a ba da misali da Abu Talib.
Kaifa akhrajahu an-nabiyyu ila dahdahin, limaza? Linusratihi iyyahu. Me yasa aka dawo da Abu Talib zuwa ga ainihin farkon jahannama inda bai da zurfi? Saboda ya taimaka ma Annabi Muhammad, ya ba da kariya ga addinin musulunci, amma ya mutu yana kafiri. Su kaga zunubinsa ba zai zama ɗaya da irin Fir'auna ba. Fir'auna da ya yi ta faɗa da waliyan Allah, ya kashe mutane, kuma ya kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Bare hadisai da aka samu sun kai kamar daga sahabban manzon Allah kamar mutum biyar. Na biyu shine Samura bin Jundab. Samura ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minhum man ta'khudhuhu an-nar ila ka'bayhi. Ita wuta azabarta ga kafirai ba ɗaya bace. Akwai kafirin da wuta tana kama shi ne kawai iya idanun sawaye. Wa minhum man ta'khudhuhu ila hujratihi, ila hujzatihi. Akwai wanda wutar tana kama shi zuwa kugunsa, rabin jikinsa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila unuqihi. Akwai wanda wutar tana kama shi zuwa wuyansa. Akwai wanda wuta take shafe shi gaba ɗaya. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fi shiddati harri nari jahannam, hadisi na 2185. Na uku shine Annu'man bin Bashir. Hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahwana ahli nari azaban, wanda ya fi saukin azaba daga cikin yan wuta. A wannan hadisin Annabi bai faɗi sunan shi ba, manzon Allah bai kira sunan shi ba, amma Annabi Allah ya sanar da shi duk cikin yan wuta waye azabarsa ta fi sassauci. Manzon Allah sai ya ce la rajulun tudau fi ahmasi qadamaihi jamra, za a sa garwashi ne a ƙarƙashin tafin kafansa. Iyakar azaba shi kenan. Garwashi za a sa a ƙarƙashin tafin kafafunsa, ba kafa ɗaya ba, duka biyu. Ahmasi qadamaihi jamra yagli min hadimahu. Manzon Allah ya ce amma zafin wannan garwashin ya sa kwakwalwarsa tana tafasa. Allah kai mana tsari da wuta jahannama. A wata riwayar manzon Allah ya ce rajulun fi ahmasi qadamaihi jamratani, mutum ne za a kawo garwashin wuta guda biyu a sa a ƙarƙashin tafukan sawayen shi, ya gale min kuma dimagu. Wannan hadisin na Annu'man bin Bashir yana Sahihul Bukhari, babu sifatul jannati wan nar, yana Sahihu Muslim, kitabul iman, shi ma muttafaqun alai. Amma a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi sunan wanda azabar ta fi sauƙi ba, illa dai Annabi ya gaya mana wannan mutumin shine wanda azabarsa ta fi sauƙi daga cikin azabar da ake ma yan wuta. Akwai riwaya da ta zo ahwanu ahlin nari azaban, mafi saukin azaba daga cikin yan wuta, mallaku na alani, shine wanda aka bashi takalma guda biyu. So kaga hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, can an ce garwashi, nan kuma an ce takalma. Wa shirakani min nar, takalman suna da igiya zai sa kafarsa ya daure, amma takalman na wuta ne. Yagli min huma dimaguhu, kwakwalwarsa tana da tafasa, kama yagnil mirjal. Manzon Allah ya ce kamar yadda tukunyan ƙarfe take tafasa idan wato an haɗa mata wuta, kwakwalwarsa na tafasa, yana bararaka yadda ka san ruwa na bararaka a tukunyan ƙarfe. Wannan ya zo ta riwayar al-Imam Muslim, shi ma akwai babin da ya aje hadisin, shine babu ahwani ahlin nari azaba. Mutum na huɗu shine Abu Sa'id al-Khudri. A hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana sunan mutumin ba. Manzo Allah ya ce inna adna ahlin nari azaban, adna maimakon wancan riwaya inna ahwana, inna adna ahlin nari azaban, mafi sauƙi, mafi kankantar azaba daga cikin yan wuta. Yanta ilmi na alaihi min nari, shine wanda za a bashi takalma guda biyu ya sa, amma takalman wuta ne. Yagli dimaguhu min hararati na alaihi. Manzon Allah ya ce amma kwakwalwarsa tana tafasa ta dalilin zafin waɗannan takalma. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Muslim, babu ahwani ahli nar, hadisin 361. Waɗannan hadisai kusan dukkansu suna Sahihu Bukhari da kuma Sahihu Muslim, ko ka samu akasari suna Sahihu Muslim banda Sahihu Bukhari. Hadisai ne ingantattu. Waɗannan mutane guda huɗu da suka ruwaito hadisin nan gaba ɗaya, babu wanda ya kira sunan Abu Talib sai da aka samu hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma wannan hadisi yana Sahihu Muslim.
Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahwanu ahlin nari azaban, mafi saukin azaba ga 'yan wuta Abu Talibin. Kaga yanzu mun samu sunan shi a fili, an samu sunansa a fili, duk da cewa an samu riwayoyi da muka karanta a baya, kamar riwaya ta Samura bin Jundub, kamar riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, kamar riwaya ta An-Nu'man bin Bashir, kamar riwaya da muka karanta ta labarin Abu Talib. Waɗannan duk riwayoyin babu inda aka samu sunan shi. Amma hadisin al-Imam Muslim, riwaya ta Abdullah bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar, Annabi da kansa ya faɗa. Manzon Allah ya ce inna ahwanu ahlin nari azaban, ahwanu ahlin nari azaban Abu Talibin. Wanda ya fi saukin azaba daga cikin yan wuta shine Abu Talib. To don haka yasa idan ana iya samun sauƙi ta azaba ga kafiri, amma dai a ce ya tafi aljanna abu ne wanda ba zai yi ba, saboda Allah maɗaukaki ya riga ya faɗa, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto baya amfanar kafirai a ranar tashin kiyama. Wanda ya zo a suratul Muddathir, ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 437. Ibn Hajar yake cewa za ka iya samun irin wannan labarai game da Abu Lahabi, kamar duk hadisin da ka samu game da Abu Lahabi, wai akwai wani ceto da ya samu ko wani sauƙi na azaba, ya ce wannan hadisin bai inganta ba. Bayanin Ibn Hajar yana cikin Fathul Bari a mujallar 9 shafi na 145. To sai mu je aya ta gaba. Me Allah madaukake ce?
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرمنا آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah madaukake yana ba mu labari irin maganganu da kafiran Makka suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qalu, suka ce ma Annabi Muhammad, in nattabi'il huda ma'aka, idan mun bi shiriyan nan tare da kai muka musulunta, nutakhattaf min ardina, za a caccafke mu, a raba mu da birnin mu, a raba mu da ƙasar mu. Al-ihtitaf shine kidnapping da turanci. Al-intiza'u bi sur'atin shine ake nufi da al-ihtitaf. Idan muka musulunta za a ringa cafke mu, ana tafiya da mu, a raba mu da ƙasar mu. Kuma babu shakka kafin zuwan Annabi Muhammad duniya ba ta da zaman lafiya, musamman ƙasar Larabawa. Duk wannan kidnapping da kake gani ana yin sa da shine al-ihtitaf. Suke gaya wa Annabi, to ai yanda ma muke yanzu ɗin nan, bare kuma mun karɓi addinin ka, an shiga wani hali, kawai sai a ta kidnapping din mu. Ya zo cikin bayanin al-Imam Bagawi. Al-Imam Bagawi ya ce wa zalika anna al-araba fil jahiliyya, su Larabawa a zamanin jahiliyya, kanat tugiru ba'dhum ala ba'd, ba su da zaman lafiya, saboda haka wannan kabila ta kai ma wancan kabila hari, wancan kabila ta kai ma wancan hari, wa yaqtulu ba'dhum ba'dha, sashi na kisan sashi. Wa ahlu Makka aminuna haythu kanu, amma cikin ikon Allah duk inda kake za ka san Larabawa kana cikin bala'i. Da zarar ka shiga Makka shi ke, in ka shigo garin Makka an gama. Tun a zamanin jahiliya mutanen Makka lafiya lafiya, suna zaman lafiya haisu ka. Me dalili? Li hurmatil haram, saboda hurumin wannan gurin. Wannan hurumi kuma kar ka ɗauka Annabi Muhammad da ya zo da shi. Annabi ya tabbatar da hurumin Makka ya samu ne a ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Ranar da Allah ya gama halittan sama da ƙasa ya samu Makka hurumi. So ba wani annabi ba ne ya samu Makka hurumi, Allah da kansa ne. Wannan hurumi ya samu tasiri Ya samu tasiri ga rayuwar mutanen Makka, amma hurumin ba wai Allah ne ya tsare garin ba, a'a, Allah ya yi doka, ya yi doka game da Makka, ya sa wuri ne mai albarka, shine hurumi. Don haka Allah ya haramta kaza, ya haramta kaza, Allah ya haramta zubar da jini, Allah ya haramta a cuci wani, duk Allah ya haramta farauta, abubuwa da yawa da aka haramta wa mutanen Makka tun ranar da Allah ya halicci duniya ya yi wannan hurumi. So amma ya aka yi garin Makka ya samu kuma tsaro? Gashi Allah ya ba wa Makka hurumi, wannan hurumi ba tsaro ba ne, ba tsaro ba ne. Allah ya haramta. In aka ce Allah ya haramta, ai ba lalle ba ne a bi dokar Allah, ana saba ma Allah. Allah ya haramta a zubar da jini a Makka, amma ya aka yi Makka ta samu tsaro? Tun a jahiliya mutanen Makka suna da tsaro. Shine Al-Baghawi ya ce wa min al-ma'ruf annahu kana ya'malu fihi dhiba'u min az-zi'abi. Idan kura ta bi dabba, misali kura ta biyo akuya a guje, idan akuyar ta shiga hurumi ta tsallaka harami, wallahi zaka ga kuran ya tsaya, ba zai iya ba. Wani tsaro ne da Allah ya ba wa haramin. Haramin Makka ya samu wannan tsaro mai girma. Shine Albagawi ya ce minal ma'arufi, wannan sananne ne, sananne ne, ba wai abu ne ba ko ba, duk Larabawa sun sani. Ya ce kuma wal hamamu minal hidiati, duk inda shirka yake, shirwa yake, shirwa da shago da hankaka da yake suna farautar dabbobi, tsuntsaye, za ka ga shirwa tana farautar tsuntsaye har da tattabaru. Amma idan tattabara ta shigo garin Makka, wannan shirwar ba ta iya taɓa ta. Alhamamu min alhid'a, da zaran tattabara ta bar harami, don harami akwai iyakarsa, akwai iyakan hurumi na garin Makka. To da zaran ta bar hurumin Makka, to za ka ga shirwa ta samu daman taɓa ta, za ka ga kuma dabba kamar awakai, za ka ga dabbobin daji sun samu daman farautar su. Amma in dai suna hurumin Makka ba zai yi ba. Me yasa? Wannan ita dubi Suratu Ali Imran aya ta 97, ai Allah ya faɗa wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga garin Makka to ya samu amana. Saboda haka zaka ga mutum an kashe mar uba, yana neman wanda ya kashe ubansa ya rama, sai a ce mar yana Makka, da ya shigo garin Makka gashi gashi, amma bai iya taba shi, baya iya taba shi. Saboda haka sai dai ya bashi haƙuri, don Allah ka bar garin nan mu haɗu a waje mana. Amma ba yadda za wannan ya zo ta bayanin afa, kuma ba wai zamanin jahiliya ba ne kawai, hatta bayan bayyanar manzon Allah. Al-imam Ata bin Abi Rabah yana cewa ya amanu fihi kullu shay'in dakhalahu. Tunda har Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, to ba wai a jahiliya ba ne kawai, har yanzu idan wani ya aikata laifi ya shigo garin Makka, to sai dai a lallabe shi, dan Allah ka bar garin Makka dan mu daure ka, dan Allah ka taimaka ka bar garin, amma ba wai a taba shi a garin Makka ba zai yi ba. Wannan fahimta ce ta wasu tabi'ai, Allah madaukake musu rahama. Shine Allah madaukake ya ce yujba ilayhi thamaratu kulli shay, ana kawo Makka ‘ya'yan itatuwan dukkan komai, in ji Allah. Samaratu kulli shay'in rizqa, samaratu kulli shay'in, dukkan ‘ya'yan itatuwar kowace bishiya ana kawo garin Makka. Yadda Allah ya faɗa haka kuma abin yake. Idan ka tafi Makka, tsakanin Makka, tsakanin Jidda da garin Makka ba za ka ga rafi ko ɗaya ba, ba rafi, babu lambu, ba ice, wata bishiya mai na ƙwarai da za ka ga tana da 'ya'ya, sai dai itatuwa irin na hamada. Amma wallahi in ka shiga garin Makka za ka ga ɗan icen da babu shi a Abuja, baka taɓa gani ba. Kuma hatta mangwaro da kake da shi a Najeriya ba irinsa za ka gani a garin Makka ba. Mangwaron da ake kai musu makura ne wanda ya kai makura a kyau. Wato duk 'ya'yan itatuwa na duniya masu kyau ana kaiwa garin Makka, duk wani ɗan ici. Kuma wannan abin da aya ta faɗa kenan, yujba ilaihi samaratu kulli shay, 'ya'yan itatuwan dukkan komai. Idan ka shiga supermarket za ka gan su, sannan kuma ga su arha, komi ka gani sai ka gan shi yana da sauƙi.
Ba kamar yadda kake sayan shi a ƙasar ku ba. Domin in ka lura da wahalar da aka sha kafin a kai 'ya'yan itatuwa garin Makka, idan aka gaya ma farashin za ka ɗauka ya yi sauƙi. Don za a yi wahala da ɗauki wannan abin daga gabas da yamma, kudu da arewa, sassan duniya, a kai 'ya'yan itatuwa garin Makka, aiki kenan. To sai Allah ya ce duk wannan abin da ke faruwa rizqan min ladunna, wannan fa arziki ne daga wajenmu. Ashe ba wai dabarar ɗan adam ba ne, wannan ikon Allah ne. Allah ne yake kai wa mutanen Makka abinci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma Allah ya sani mutane da yawa ba za su yadda ba. Sai ce walakin na aksarahum la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba, ba su sani ba ne. Ai mu muke yi, wato Allah ne yake kai abinci garin Makka. Kaga Allah maɗaukaki ya ba wa Makka abubuwa guda biyu: ya ba wa Makka tsaro, ya ba wa Makka tsaro. Don haka inda za ka tafi Makka da miliyan 100 a aljihunka, ka samu taburma ka shimfiɗa a ƙofar Ka'aba, to sai dai jami'an tsaro su zo su ɗauke ka don suna ganin taɓaɓɓe ne, amma ba wanda ya damu da kai saboda tsaro. Allah ya ba wa Makka tsaro, ya ba wa Makka abinci. Ya aka yi Allah yake wannan aikin? Me yasa? Don haka Allah ya ce rizqan min ladunna walakin aksarahum la ya'lamun. Dalili, saboda addu'ar Annabi Ibrahim ce. Addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya zo cikin suratu Ibrahim aya ta 35. Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajara da ɗanta Annabi Ismail ya kawo su garin Makka. Shine Allah ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan. A lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo iyalansa ya aje a garin Makka, sai ya roƙi Allah, ya Allah, ka sanya wannan birnin ya zama mai zaman lafiya. Ij'al hazal balada aminan, ka bashi amana. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah ka nisantar da ni da ƴaƴana kar mu bauta wa gumaka. To a nan ka tsallake aya guda, ka koma aya ta 37 a suratu Ibrahim din. Kaga can baya ya roƙa wa Makka amana, sai ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati, ya Allah ka sani na ɗauko wani sashen zuriyata, domin ba duka ‘ya'yansa ba ne. Annabi Ibrahim ba duka ‘ya'yansa ne ya kawo su Makka ba, kamar matarsa, uwar gidansa Saratu, ita ta haifi Annabi Ishaq alaihi salam. Kaga su suna can suna zama a ƙasar Filistin. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ce inni askantu min zurriyati, na ɗauko wani sashen zuriyata na zaunar da su biwadin, a wani kwari, gairi zi zar'in, wanda babu shuka a wurin. Na kawo iyalaina na aje su a wani kwarin da babu shuka, inda baitikal Muharram. Dalili, saboda daidai nan ne ɗakin ka mai alfarma zai kasance. Rabbana, abin da yasa na kawo su nan, li yuqimu salata, don su riƙa tsaye da sallah, don a tsaye da sallah a raya wannan ɗaki na Ka'aba. To ina addu'a, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi, ya Allah ka sa a samu zukatan wasu mutane su yi sha'awar zuwa su zauna da iyalaina a wannan wuri. Kaga Annabi Ibrahim ya roki Allah wannan wurin ya zama gari. Saboda haka waye kafa garin Makka? Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ya roki Allah ya karkatar da zukatan mutane, tahwi ilaihim, mutane su yi sha'awar dawowa Makka su zauna. A ƙarshe sai Allah ya ce warzuqhum minas samarati, Allah ka musu arziki da 'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkuruna, ana fatan su yi godiya. To kaga Annabi Ibrahim ya roki amana garin Makka, ya roki 'ya'yan itatuwa magarin Makka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa su mutanen Makka da suke cewa idan sun yi imani za a yi kidnapping ɗinsu, shin ba sa gani? Awalam numakkin lahum haraman aminan, ba mu muka tabbatar musu aka samu hurumi mai amana ba, ake samun zaman lafiya a garin Makka. Yujba ilayhi samaratu kulli shay, ana kawo 'ya'yan itatuwan kowace bishiya zuwa garin Makka, rizqan min ladunna, a matsayin arziki daga wajenmu, walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Wato wannan ikon Allah ne.
Saboda haka tun zamanin da akwai kidnapping, me ya kau da shi? Zuwan manzon Allah. Tun zamanin da. Saboda sharri ba sabon abu ba ne. Duk wani sharri da ka gani a ƙarshen zamani, wanda ya fi shi an yi shi a da. Babu abin da ya rage na fasadi wanda zai bayyana a yau wanda ba a yi fiye da shi ba a baya. Me ya kawar da wannan kidnapping shine bayyanar manzon Allah. Ƙarfin imani. Ka yadda da karantarwar Annabi Muhammad. Idan manzon Allah ya tabbatar da ƴan uwantaka tsakanin musulmai, mu tabbatar da wannan ƴan uwantaka. Amma da zarar ka kawar da ƴan uwantakan, to kana nuna cewa dan uwanka musulmi jininsa yana halatta, wanda kuma dalilin haka yake buɗe ƙofar sharri. Allah maɗaukaki ya raya al'ummar mu kamar yadda ya raya mutanen Makka a bayan bayyanar manzon Allah. Me Allah ya ce a gaba?
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Wa kam ahlakna min qaryatin, Allah maɗaukaki ya ce alƙaryu nawa ne muka hallaka su, batirat ma'ishataha, waɗanda suka yi butulci game da arziki da aka ba su. Kaga kenan butulci yana jawo wa mutum azabar Allah. Idan Allah ya maka wata ni'ima, ka dage ka yi ƙoƙari ka yi ma Allah godiya. Idan ba ka yi ma Allah godiya ba, to azabarsa tana iya biyowa. Mutanen Makka an musu ni'ima, kuma har zuwa yau wannan ni'ima tana nan. Shine Allah ya ce to ai alƙaryun da aka hallaka su a dalilin butulci suna da yawa. Kam Allah ya ce kam ahlakna min qaryati, alƙarya nawa muka hallaka su da suka yi butulci. Akalu rizqallahi wa abadul asnama. Saboda kaga arzikin Allah suna ci, suna saba ma Allah, suna shirka. Fatilka masakinuhum, ga gidajen su can, lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Ba a zauna a cikin gidajen ba a bayan hallaka su face mutane yan kaɗan. Abdullahi bin Abbas ya ce yan kaɗan ɗin ma matafiya ne. Yanzu misali, idan mutum ya bar ƙasar Makka yana so ya tafi ƙasar Samudawa, saboda yana tsakanin Saudi, tsakanin Madina da yankin Sham. Yankin Sham, idan ka shiga Jordan, tsakanin Saudiya da iyakoki da Jordan, su zaka ga waɗannan wurare na kufayi na mutanen da. Allah ya ce to ai in ka tafi zaka gani kufayin na nan tun da Allah ya hallaka kafiran babu wanda ya zauna. Allah ya ce sai dai mutane kaɗan. Suwaye mutane kaɗan? Matafiya. Matafiyi ya zo wucewa, ba makawa, dare ya masa, dole ya kwana a gurin. Amma mutum da hankalinsa ba zai koma zama a garin mutanen da aka halaka su ba. Shine Allah da kuke cewa ma kunna muhlika, ya ce a illa qalil wa kunna nahnu alwarisin, mun kasance mu ne masu gado. Mun kasance mu ne masu gado. Allah ya halaka mutanen alƙaryu, alƙaryun sun koma na Allah kawai. Na'am.
وما كان ربك ليهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Allah mahaliccinka bai zama mai hallaka alƙaryu ba hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, sai Allah ya tura manzo wato a tsakiyar birnin, fi ummiha, fi akbariha wa a'zamiha. Duk wata alƙarya kafin Allah ya halaka ta sai ya tura mata mai gargaɗi, ya tulo alaihim ayatina, wanda zai karanta musu ayoyin Allah. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance masu hallaka alƙaryu ba illa wa ahluha zalimun, face mutanen garin suna zalunci. In dai kaga Allah ya halaka alƙarya, to mutanen wannan alƙarya suna zalunci. Don haka Allah yana gargaɗin mutanen Makka wato su zama masu godiya ga ni'imar da Allah madaukake musu. Me Allah ya ce gaba?
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله
Aka ba ku in dai na duniya ne. Wannan Allah maɗaukaki ya haɗa duka wata ni'imar duniya a cikin wannan aya. Min shay'in, ko ne, duk wani daɗi da kaga ka samu a duniya na abin hawa, gidan zama ko abinci, min shay'in fa mata'ul hayatid duniya, wannan ɗan daɗin rayuwar duniya ne. Allah ya ce da kaɗan ne, wa zinatuha, da kawarta. Wa ma inda Allah, abin da ke wajen Allah a lahira, khairun, ya fi duniya, wa abqa, kuma ya fi tabbata. Wannan yana daga cikin ayoyin da ya kamata a ce mun riƙe, saboda tana kwaɗaitar da mu mu zabura wajen neman gidan aljanna. Allah maɗaukaki ya ce ko menene, kaga ya haɗa duk wata ni'ima ta duniya. Wa ma utitum min shay'in, ko menene in dai na duniya ne, Allah maɗaukaki ya ce abin da Allah ya aje a lahira ya fi shi, khairun wa abqa. Shine sai Allah ya ce afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali ne? In ka dubi ni'imar duniya, Allah shi ya tsara ta. Wanda ya tsara ni'imar duniya yake baka labarin abin da baka sani ba. Wanda ya tsara ta, wanda ya tsara ni'imar duniya shi yake gaya maka ta lahira ta fi wannan. Don haka yasa mutanen farko su irin wannan zaburar da su yake, zaburar da su yake su maza su nemi aljanna. Allah ka samu iya koyi da su. Wato wannan yana kama da aya ta 38 na suratul Tauba, lokacin da za a tafi yaki, sai ya zama to musulmai wasu suna da nauyin jiki. Shine sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Me yasa idan aka ce ku fita yaki sai ku ringa nauyin jiki, kuna son ku zauna a ƙasa? Araditum bil hayatid dunya, yanzu rayuwar duniya ce kuka yarda da ita? In ji Allah yana tambayar su. Sai ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Daɗin rayuwar duniya idan za a kwatanta da daɗin rayuwar lahira, Allah ya ce na duniyan kaɗanci, kwatancen ba zai yi ba. To kaga irin waɗannan ayoyi suna sa musulmi ya ƙara buri na samun gidan aljanna, ya ƙara aiki saboda aikin da zai kai shi ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah ya ce a gaba?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Afaman wa'adna wa'adan hasana, shin wanda muka masa alkawari kuma alkawarin kyakkyawa, to wani alkawari ne mai kyau? Mun riga mun san amsa, aljanna ce. Afaman wa'adna wa'adan hasanan wa huwa aljanna, wanda muka masa alkawari mai kyau zai samu aljanna. Fa huwa laqi, Allah ya ce to wallahi zai samu. Ai domin Allah bai saba alkawari. Allah ka sa muna cikin masu samun aljanna. Wanda muka masa alkawari mai kyau kuma babu makawa, fa huwa laqihi, zai haɗu da wannan alkawarin. Kaman matta'nahu mata'al hayatid duniya, shin yana kama da wanda muka bashi jin daɗin rayuwar duniya? Kaga Allah ya mana wata tambaya a nan, tambaya ce mai sauƙin amsa. Shi musulmi Allah ya masa alkawari akwai aljanna, to ba mamaki musulmin a rayuwar duniya kuma talaka ne, yana ta wahala yadda zai samu abinci. Sannan a duniyar ba akwai wanda kuma Allah ya tara mar ni'ima ta duniya, duk daɗin duniya ya samu, duk daɗin duniya ya samu. Summa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Amma idan an tashi a lahira fa, ranar kiyama yana cikin masu halartar wuta. Sai Allah ya tambaya tsakanin mutum biyu wanne yafi? Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan bil jannati fa huwa laqihi, wanda muka masa alkawari, kyakkyawan alkawari na cewar zai samu aljanna, sai Allah ya ce kuma tabbas zai haɗu da aljanna ɗin. Wannan kamar ana rarrashin zuciyar musulmi, duk wahalar da take samun ka a rayuwa, kai musulmi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saboda mau'iduna aljanna. Alkawarin da Allah ya mana gaba ɗaya, idan mun yi haƙuri, gidan aljanna. Saboda ka talauci ne ma yawa, ka ta haƙuri. Ba dai ka yadda da Allah, kana ibada, ka gaskanta manzon Allah, To ka daure da wannan talauci. Idan jinya ce, ka daure da wannan jinya. Allah maɗaukaki ya ce wallahi ka fi duk mutumin da Allah ya tara ma ni'imar duniya, alhali idan an tashi a lahira makomansa wuta ne. Allah ka tare. Me aya ta gaba ta ce?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟
Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su. Wato akwai wata rana tana zuwa, ita ce ranar kiyama. Idan kiyama ta tsaya, fa yaqulu, Allah zai tambayi kafirai: aina shuraka'i, ina abokan tarayya na, alladhi kuntum tazumuna fi dunya annahum shuraka'i, wadanda a duniya kuke cewa ai abokan tarayya na ne, ina suke? Saboda duk mutumin da ke bautan gunki ya yadda kenan, wato ba Allah kaɗai ne ya halicci duniya ba, ba Allah kaɗai ke gudanar da al'amura ba, gunki ma yana yi. Idan mutum yana bautan aljani ne, shi ma haka. To duk wanda ya haɗa Allah da wani abu, Allah maɗaukaki zai ce to ka gaya min dalili a yau. Me Allah maɗaukaki ya ce amsa su za ta zama?
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Ranar da Allah maɗaukaki zai tambaya ga kafirai, qala alladhina haqqa alaihim alqawl, waɗanda kalmar azaba ta wajaba a kansu, wato su ne shugabannin bata, shugabanni, domin ga shugabanni ga mabiya, mutane sun bi shugabanninsu akan bata. To Allah zai tambaya a filin hisabi, sai shugabannin su ce ma Allah: rabbana haula alladhina agwayna, waɗannan mabiyan su ne waɗanda muka batar da su, humul atba, agawaina hum kama gawaina, mun batar da su ne yadda mu ma muka bace. Tabarra'na ilayka, muna barranta gare ka, ma kanu iyana ya abuduna, ba su bauta mana ba. Wato wannan ke nuna cewa a ranar tashin kiyama masoya ƙiyayya na shiga tsakaninsu, wanda ya zo a suratul Zukhruf aya ta 67: al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wanda ka gani a duniya akwai soyayya a tsakaninsu, to idan aka tashi a lahira kiyayya ce, sai dai waɗanda son Allah ya haɗa tsakaninsu. Kamar haɗuwarmu da muka yi a nan, son Allah ne. To irin wannan haɗuwa tana iya sa mu sake yin ta a filin hisabi. Allah ka sa mu iya. Duk wata haɗuwar da ba son Allah ba ne, ba tsoron Allah ba ne, wannan haɗuwar ka yi ɗari-ɗari da ita. Idan za ka saba da mutum, to ka dubi wace hanya aka saba da shi. Idan ba hanyar gaskiya ba ce, to ku rabu tun daga duniya. Allah madaukake ce a lahira babu wani kusanci da ke da tasiri sai wanda aka gina shi akan tsoron Allah. Don haka shugabanni za su barranta ga talakawa, talakawa su barranta ga shugabanni, waɗannan suna tsine ma waɗannan, waɗannan suna tsine ma waɗannan. Allah ka raba mu da wannan makoma. Wa qila ud'u shuraka'akum.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Wa qila ud'u shuraka'akum, za a ce ku kira abokan shirkanku waɗanda kuka haɗa Allah da su. Fa da'awhum, za su kira su, falam yastajibu lahum, ba za su amsa musu ba. Da a ce mutum ya yi rayuwarsa yana bautan gunki, za a ce kira gunkin, ya kira gunki shuru. To wara'ul azaba, a gefe kuma ga wuta na jira. Cewa ka bauta ma gunki, to kira shi mana, ga dai wuta tana jira. Ya kwala kira, gunki bai amsa ba. Ka daga ido ga jahannama. To kaga sai nadama. Law annahum kanu yahtadu, za kuma su koma nadama, dama a ce a duniya sun zama shiryayyu. Kaga kenan a nan da ba su taɓe ba, da makoma su bata zama to wuta ba. Me Allah ya ce gaba?
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟
Sake wato ya gwada cewa duk tambayoyin Allah kafiri bai iya bada amsa. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai sake kiransu, Allah zai tambayi kafirai gaba ɗayan su. Kaga an ce to ga wuta, ina gumakan da kuka bauta, ku kira su. Sun kira gunki shiru. To kai ka san daga nan kai fail. To sai aka ce ma za ajabtumul mursalin. Mun ji ta wancan gefe babu amsa. To wace amsa kuka ba wa manzanni? Allah zai tambaye ka. Ai Allah ya turo manzanni. Wa yawma yunadihim, bi ma'ana yas'alu Allahu al-kuffara ma fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Wace amsa kuka ba wa manzannin Allah? Me za su ce?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Fa amiyat alaihim al-anba, Allah madaukake ya ce hujjoji za su bace musu. Amiyat anan khafiyat ne. Fa khafiyat alaihim al-hujjaj, hujjoji za su bace makafirai. Kaga tambayoyin da Allah ya jera musu: wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i wa qila ud'u shuraka'ahum fada'awhum falam yastajibu lahum wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Allah ya ce fa amiyat alaihim al-anba'u, duk wata hujja za ta bace makafiri yawma izin, a ranar tashin kiyama. Ba shi da hujjar da zai bayar ya kare kansa a ranar tashin kiyama. Yanzu kamar a duniya idan za a yi jarabawa, idan baka san amsa ba ai ana magudi ko? Sai ka tambaye na kusa da kai, don Allah ko ka san amsa ne? Akan yi irin wannan magudi. Shine Allah ya ce fahum la yatasaaluna. Wannan tambayar ma da akan yi idan ana jarabawa ba za a yi ta ba a filin hisabi. Wannan tambaya misali, wace amsa kuka ba wa manzanni? Idan kai baka san amsa ba ai za ka tambaye na kusa da kai, don Allah me za mu ce? Allah ya ce babu ma tambaya, babu ma tambaya. Allah ka tsare mana imani. Sai ya ce fa amma man taba.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Fa amma man taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, fa asa an yakuna min al-muflihin. Waɗannan ana fatan suna cikin masu tsira a ranar tashin kiyama. Ya Allah ka samu na cikin su. Allah ka samu da tuba da imani da ayyuka na ƙwarai. Sai Allah maɗaukaki a ƙarshen zance yake cewa
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah maɗaukaki ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wannan shine inda ƙarshen darasin yake tsayawa. Allah yake kaga yana magana ne da Annabi Muhammad shi kansa. Wa rabbuka, ana magana ne da manzon Allah, ce mahaliccinka ya kai Muhammad yana halittar abin da yayi nufi, wa yaktaru, kuma Allah yana zaɓa abin da yayi. Halitta ta waye? Ta Allah. Zaɓi na waye? Na Allah. Shine Allah ya ce ma kana lahumul khiyar, su mutane ba su da zaɓi. Subhanallahi wa ta'ala amma shirku. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Kamar Allah yana ce ma Annabi Muhammad, ni nake halittar mutane, ni na zaɓi na ƙwarai, ni nake nufin in ware masu tafiya aljanna, ni kadai, waɗannan ayyuka na ne. Kaga kamar ana tunatar da manzon Allah ne cewar ba shi da ikon shiryar da wani, shirya ta Allah ce. Sai Allah ya kara da cewa wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum.
سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum, Allah ya san abin da kirazansu suka ɓoye, wa ma yu'linu, da abin da suke bayyana. Wato wannan shi ke nuna cewar shi Allah subhanahu wata'ala halittunsa akan tsari ne, haka kuma zaɓin Allah akan tsari. Kar ka ɗauka al'amura duka daidai ne, ba ɗaya suke ba.
Akwai abubuwan da Allah maɗaukaki ya riga ya zaɓe su. Duk halittun Allah akan zaɓi suke. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim Jawziya a farkon littafin sa Zadul Ma'ad, mujallad na farko, shafi na 44. Wallahi, Ibn Qayyim Jawziya sharhin da ya ma wannan aya "Rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar" a farkon Zadul Ma'ad, inda zaka karanta zaka ga ilimi mai yawa da yake gwada maka cewa komi Allah ya yi shi ne akan tsari. Akwai waɗanda Allah ya zaɓa za su tafi aljanna, Allah ka samu ne. Akwai waɗanda Allah maɗaukaki ya riga ya hukunta makomarsu wuta ne, kuma babu wanda ya isa ya yi zaɓi. Shi yasa Allah ya ce ma kana lahumul khiyar, ba zaɓin su ba ne. Idan ma kana tunanin zaɓin ne, shine Allah ya ƙarasa magana da cewa subhanallahi wa ta'ala, sarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka tana ga Allah, amma shirku ne, domin shirka ce. Idan Allah ya yi hukunci a ce wani yana da zaɓi, babu shi. Abinda Allah ya kaddara shi ke tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarshen mu ya kyau. Allah ya karɓi ibadar mu, ya sa mu komar mu ta zama to aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله